Duba yiwuwar ƙarawa ma'aikatan jirgin ƙasa albashi a Najeriya. Congo ta musanta raɗe-raɗin yin juyin mulki a ƙasar. Mutum biyar sun mutu, wasu 12 sun jikkata a wani haɗarin mota a Najeriya. Rasha ta ce Ukraine ta kai hari a yankin Crimea. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da hantsi. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran. Tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Ministan Sufuri na Najeriya Sanata Sa'idu Alƙali ya ce za a baiwa umarnin shugaban ƙasa muhimmanci na amincewa da ya yi na duba yiwuwar ƙarawa ma'aikatan jirgin ƙasa albashi. Ya ce zai yi duk mai yiwuwa wajen bunƙasa jin daɗin ma'aikatar jirgin ƙasa na Najeriya, sannan ya kyautata yanayin aikinsu. Ministan ya bayyana hakan ne yayin wata ziyara da ya kai a hedikwatar hukumar da ke Ebute Metta a Legas. A cewarsa, wannan wata ziyara ce domin ganin yadda ayyukan hukumar suke gudana da kuma nisan da aka yi a ayyukan da take kan yi. Ya kuma buga misali da aikin dogo na Legas zuwa Ibadan da na Kano zuwa Maraɗi. Gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta musanta labaran da ta kira na ƙanzon kurege a kafafen sada zumunta, wanda suke cewa an yi juyin mulki a ƙasar. Wasu labarai marasa tushe sun ce ana shirin gudanar da wani abu a Brazzaville. Gwamnatin ta musanta waɗannan labarai, inda ta ce tana tabbatarwa da mutane babu wani abun tashin hankali, kuma tare da ba su shawarar kowa ya koma ya ci gaba da harkokinsa na yau da kullum. Kamar yadda kakakin gwamnatin ƙasar Thierry Moungalla ya wallafa a shafinsa na X da aka baya aka fi sani da Twitter. Juyin mulkin a yankin yammacin Afirka na neman zama ruwan dare a 'yan shekarun nan. A yanzu dai sojoji ne ke shugabantar ƙasashen Mali da Burkina Faso da Guinea da Nijar da kuma Gabon. Suna kafa hujja da cewa shugabannin da suka hamɓarar sun gaza kawo ƙarshen matsalar tsaro, musamman a ƙasashen yankin Sahel. Sai dai Congo Brazzaville ba ta cikin yankin Sahel, inda barazanar masu iƙirarin jihadi ta zama jiki. Kuma wataƙila wannan raɗe-raɗin ya samo asali ne saboda daɗewar shugaban ƙasar na yanzu a kan mulki, inda ya jagoranci ƙasar a tsakanin shekarar 1979 zuwa 1992, sai kuma ya ci gaba da daga 1997 har ya zuwa yanzu. Ana sa ran shugaba Denis Sassou Nguesso na ƙasar zai halarci taron MDD na 78 wanda za a yi a Amurka daga ranar 18 zuwa 19 ga watan Satumba. Aƙalla mutane biyar ne aka tabbatar sun mutu bayan wani taho-mu-gama da wata motar ɗaukar fasinja da wata babbar mota a kan babbar hanyar Legas zuwa Ibadan. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya ruwaito cewa kakakin hukumar kare haɗurra ta ƙasar a jihar Ogun, Florence Ofe, ita ce ta tabbatar da faruwar lamarin lokacin da take zantawa da manema labarai a Abeokuta, babban birnin jihar. Ofe ta ce haɗarin ya faru ne a safiyar ranar Lahadi da misalin ƙarfe 6 na safe. Ta ce motar ɗaukar kayan ta samu matsala ne lokacin da ɗaya daga cikin tayoyinta ta fashe saboda gudun wuce sa'a da take yi, wanda daga baya ya haifar da mummunan haɗari. Mutum 21 abin ya rutsa da su. Fasinjoji biyar daga ciki sun mutu yayin da wasu 12 na daban suka jikkata. Ta kuma ƙara da cewa waɗanda suka raunatan an garzaya da su a asibiti mafi kusa domin duba lafiyarsu.
Gwamnatin Libya da MDD ta amince da ita ta ce ambaliya ta lahanta kusan kashi 1 bisa 4 na gine-gine a Derna. Kusan gine-gine 900 ne a birnin suka lalace. Akwai dubban mutane da suka salwanta da ba a gani ba, yayin da jami'an agaji ke ci gaba da ƙoƙarin gano gawawwaki. An samu isar da kayan agaji, inda za a mayar da hankali wajen taimakawa waɗanda suka tsira da abinci da ruwan sha da kuma matsuguni. Rasha ta ce ta daƙile wani harin jirgi da Ukraine ta yi ƙoƙarin kaiwa a yankin Crimea a safiyar Lahadi, yayin da jirage marasa matuƙa ke kai hari a Moscow, wata da tayar da hankalin babban birnin, suka kuma cinna wuta a defo ɗinta da ke kudanci da yammacin ƙasar. A 'yan kwanakin nan Ukraine ta ƙaddamar da jerin hare-hare kan sansanonin sojan Rasha da ke yankin Crimea da aka yi wa ƙawanya. Cikin sansanonin da aka kai wa hari har da wanda ke tekun Bahar Rum, inda take ƙoƙarin daƙushe nasarar da Rasha ke samu. To sai mu ce Allah ya kyauta, labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lon na Goma Ruwan Ɓaure, nake cewa da ku mu wuni lafiya.